بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A karatun da ya gabata mun yi magana ne akan darasi na 15, wadda darasi na 15 ya jujjuyawa ne akan tattaunawa tsakanin Zainab da wasu 'yan mata, wadda a ƙarshe bayan tattaunawan ya ƙare, kamar yadda ya saba a ɗabi'ansa ya zo ya ba mu ayyuka, wadda kuma alhamdulillahi mun yi waɗannan ayyuka. Ya zo kuma ya ba mu sababbin kalmomi, sannan kuma ya ba mu zamiri na jam'i wadda yake munfasil, wadda ba a haɗa shi da kalma kenan. Sannan kuma ya zo ya ba mu zamiri na jam'i wadda shi ma munfasil ne, ba a haɗa shi da kalma, yana zaune ne shi kaɗai. A yau za mu yi magana akan darasi na 16, wadda darasi na 16 darasi ne shi ma da tattaunawa ya gudana tsakanin malami da kuma ɗalibinsa, wadda sunan ɗalibin shine Muhammad. Wadda a darasi na 16 ya fara da cewa a darasu sadisa ashar, darasi na 16, inda yake cewa ya fara kawo magana malamin almudarris. Malamin yake cewa liman hadhihil aqlamu ya Muhammad, nawa ne ne? In mun ce liman shine nawa ne ne, nawaye ko nawa ne ne. Hadhihi al-aqlam, waɗannan alƙaluman. Aqlam jam'i ne na ƙalam. In an ce ƙalamun shine alƙalami ƙwaya ɗaya, aqlamun jam'in ƙalam shine alƙaluma kenan, ababen rubutu. To malamin ya tambayi Muhammad waɗannan alƙaluman nawaye, sai Muhammad ya amsa da cewa hiya li ya ustazi, nawa ne ya malam, su waɗannan alƙaluman nawa ne. To anan za mu samu abubuwa guda biyu. Na farko za mu fahimci yadda ake tambaya da akan abu. In za ka tambaya abu nawa ne ne, za ka ce liman. Sannan sawa'un mace za ka tambaya ko namiji za ka tambaya, duk haka za ka faɗa. Yanzu misali ƙanwanka ce ko yarka ko ‘yar uwanka tana kusa da kai, sai ka ga wani abu a kusa da ita, za ka iya tambayanta ka ce liman hadha ya ukhti, liman hadha ya ummi, liman hadha ya akhi. To wannan shi ba bambanci. To sannan wani abu na farko kenan. Sannan na biyu kuma za mu ga cewa in mutum zai ba da amsa, in abun nasa ne zai ce hiya li, a nan ma ba bambanci. In namiji ne zai ce hiya li, in mace ce ita ma za ta ce hiya li, in abun mace ce kenan. In namiji ne kuma zai ce huwa li. Misali kitabun, in littafi ne ka tambayi mace misali ka ce mata liman hadhal kitabu ya Fatima, ita kuma in za ta amsa me za ta ce? Za ta ce huwa li, shi din nawa ne, nawa ne littafin. To wannan kenan. To bayan Muhammad ya ba da amsa, sai kuma ya ba wa malamin amsa kenan, hiya li ya Ustaz, nawa ne ya malam. Sai malamin ya sake tambayansa, yake ce, ya sake gaya masa hiya jamilatun jiddan, kai gaskiya tana da kyau sosai, suna da kyau sosai waɗannan alƙaluman kenan. Sannan sai ya yi shiru, sannan sai ya sake magana shi malamin, sai yake cewa wa hadhihi alkutubul jadida ahiya lak? Ya ga wasu littattafai kuma sababbi a kusa da shi, sai yake cewa waɗannan sababbin littattafan fa su ma naka ne? Sai Muhammad ya amsa da cewa la, a'a, hiya li Hamidin, ba nawa bane, waɗannan sabbin littattafan na Hamid ne. To kaga kenan a nan za mu fahimci cewa in ba naka bane, in abu ba naka bane, aka ce shin naka ne? Ga yanda mun ga yadda ake tambayan dai, in zaka tambaya shin na mutum ne, zaka ce a huwa lak in namiji ne abun. Kamar yadda muka sani a Larabci ana amfani wasu sunayen abubuwan maza ne, wasu kuma mata ne. Kamar yadda a Hausa ma muna da abubuwan da marasa rai ne, amma muna mu'amala da su kamar mace wani lokacin, wani lokacin kuma wasu abubuwan muna amfani da su kamar yadda muke amfani akan namiji. To wannan kenan. Sai yake cewa a wannan na Hamid ne. Sai malamin ya sake cewa aina dafatirukum ya ikhwan, yana tambayan sauran ɗaliban kenan. Wannan zai bayyana mana cewa kenan tattaunawan ana yin sa ne a aji. Sai ina littattafan rubutunku? Dafatir jam'i ne na daftar. In an ce daftar shine littafin rubutu, wadda shine notebook. Shi kuma kitabun textbook kenan, littafin karatu. Sannan sai su waɗannan waɗanda aka tambaya ɗin ba su yi magana ba. Ɗaya daga cikinsu wadda ake ce masa Aliyu sai ya yi magana, sai yake cewa hiya huna alal maktab, alal maktabi, tana nan. Bi ma'ana tunda ya tambaye su ne akan littattafan rubutunsu, za a fara karatu misali, zai fara rubutu a allo, ya ga kuma ba littattafai akan teburansu bare su fara kwafa la'alla. Sai ya tambaye su, to ina littattafanku na rubutu ya ku ‘yan uwa? Sai Aliyu ya amsa da cewa hiya huna, suna nan alal maktabi akan tebur. Wannan shine ƙarshen darasi na 16, wadda kamar yadda muka sani hadda wajibi ne, hadda wajibi ne. Don haka bayan ya kammala wannan darasi sai kuma ya fara ba da aiki kamar yadda ya saba, yake cewa tamarin. Na farko yake cewa ta'ammal fil ta'ammalul na'am ta'ammal al-amthilatul atiya, kai tunani akan waɗannan al-amthilatul atiya, zai zama maf'ulun bihi kenan. Ta'ammal al-amthilatul atiya, kai tunani akan waɗannan misalan da za su zo. Tunda ta'ammal fi'ili amri ne, umurni yake ba mu mu yi ta'ammuli, mu yi tunani, mu yi nazari, mu zurfafa tunani akan waɗannan misalan da za su zo. Sai al'amthila ya zama maf'ulun bihi, wanda shi kuma zai zama mansubi kenan. Gashi nan ya ba da waɗannan misalan. Misalin farko na mufrad ne, misali na biyu na jam'i ne, misali na uku na mufrad ne, misali na huɗu na jam'i ne. Sai dai akwai bambanci. Na ɗaya da na biyu alif kenan, za mu ga cewa akan maza ne, ɗaya da kuma jam'i, amma duk maza. Na biyu kuma ba na ɗaya da kuma jam'i, amma kuma mata. Wanda kamar yadda na yi bayani cewa abubuwa marasa rai Larabawa suna amfani da shi, suna mu'amala da shi mu'amalan da suke yi wa mace ƙwaya ɗaya. Shi yasa a can a farkon ba manta ba lokacin da ya zo maganan aqlam, abubuwan rubutu, jam'in qalam, alƙalami, biro, pencil da sauransu. To da ya zo sai yake cewa hiya li, shi lokacin da zai ba da amsa kenan, ya ce su ɗin nawa ne, ga sunan dai suna da yawa, alƙaluma ne, amma ya ce hiya, ita, kaman ita. To su haka suke mu'amala da abubuwa marasa rai jam'i, suna mu'amala da shi kaman mace ƙwaya ɗaya. To shi yasa inda muka za mu ga inda ya zo aka tambaye shi akan littattafai jam'i ne, littattafan da aka gani sababbi, sai ya amsa da cewa la hiya li Hamidin, ba nasa ba ne, littattafan na Hamid ne. To kaga a nan ma ya amfani littattafai ne da yawa, amma sai ya ce hiya. To haka Larabawa suke mu'amala da abubuwa masu yawa wadda suke marasa rai. To wannan kenan. To don haka shi yasa sai ya zo ya ba da misalai a nan, ga sunan jam'i ne na abubuwa marasa rai, amma zaka ga an ce a nan misali zaka ga an ce a mufrad na farko an ce hadha talibun jadidun, wannan ɗalibi ne. Kaga wannan ɗalibi ai abu ne mai rai, mai hankali, mutum ne. To shi yasa sai aka ce huwa min Baljika, shi daga Baljika yake. Sannan jam'i kuma da aka zo sai aka ce ha'ula'i tullabun jududun, waɗannan sababbin ɗalibai ne. Kaga jam'i kenan na maza. To hum min Beljika, su ɗin ma daga Beljika suke, sunan wuri ne. To a na mufrad kuma da ya zo, wannan duk ya yi bayani ne akan namiji ɗaya da namiji da maza jam'i, amma kuma masu hankali, wadda suke masu rai masu hankali. To na biyu kuma a ba da ya zo a mufrad sai ya ce hadha kitabu Hadha kitabun jadidun, wannan sabon littafi ne. To mu lura da yake littafi ƙwaya ɗaya ne, kuma littafi a larabci ƙwaya ɗaya namiji ne, suna mu'amala da shi kamar yadda suke mu'amala da namiji, shi yasa sai aka ce huwa min Baljika. To mu sauko kuma, bayan ya ba da na ƙwaya ɗaya sai ya zo kuma ya ba da na jam'i. Yanzu kaga in guda ɗaya ne an ce huwa, shi ko littafi ne amma an ce shi. To amma mu sauko a nan da suka zama jam'i, na jam'i sai aka ce aljam'u, ya ce hadhihi kutubun jadidatun, hadhihi kutubun jadida. To a nan in muka kula ya zo ne da kutub jam'in littattafai kenan. To mu lura inda ya zo ya ba da amsan a farko da ya zo nuni zuwa gare su cewa ya yi hadhihi. In mace ƙwaya ɗaya za ka yi nuni zuwa gare ta, me za ka ce? Hadhihi. To kaga ana suna mu'amala da shi ne kamar da suke mu'amala da mace ƙwaya ɗaya in jam'i ne na marasa rai. To shi yasa a nan ma da aka zo za a yi magana akan su aka ce hiya, menene hiya? Su waɗannan littattafan kenan. To kaga jam'i ne amma an yi amfani da shi da sigan mace ƙwaya ɗaya, min Baljika. Wannan na farko kenan. Yanzu mutum zai karanta wannan ya saurara, ya yi tunani akai, ya gane bambance-bambancen. To sannan kuma sai ya shigo aiki na biyu, inda aiki na biyu yake cewa hawwal mubtada fi kulli min al-jumal al-atiya ila jam'. Duk mubtadan da za a baka a wannan jumlolin da za su zo ka canza shi ya koma jam'i. Ga sunan nan har wajen guda 19. Aiki na biyu kenan. Aiki na uku kuma yake cewa waɗannan a aiki na biyu inda bai cike ba, akwai guda biyu na ƙarshe da bai cike ba, kai ne zaka cike, ka samo abun da zaka sa ka cike shi ya zama ka ba da shi ya zama daidai kamar yadda kai sauran zaka fahimci shi ma wannan da. Sai ke cewa ashir ilal asma'il atiya, aiki na uku kenan, kai nuni zuwa ga waɗannan sunayen da za su zo bi ismi isharatin munasiba, da suna na nuni wadda ya dace, lil qarib, hadha, hadhihi, haula'i. Kai nuni da su a matsayin cewa suna kusa ne. Ga sunan abu sunayen da ake amfani da su wurin nunin zuwa ga abun da ke kusa, ga sunan ya kawo maka su: haza in namiji ne, hadhihi in mace ce, haula'i in suna da yawa. To a nan gashi nan ya baka sunaye har wajen guda 17. Don haka sai ka lura ka yi nuni zuwa ga kowanne daga cikinsu. Ga ismul asma'ul ishara din ya baka. Aiki na huɗu yake cewa ashir ilal asma'il atiya, kai nuni zuwa ga sunayen nan da za su zo bi ismi isharatin munasiba, da suna na nuni wadda ya dace, lil ba'id, na nesa. A na uku ka ɗauka suna kusa ne, a nan kuma ka ɗauka suna nesa ne, sai ka yi nuni da su, ka yi nuni zuwa gare su a matsayin waɗanda suke nesa. Gashi nan ya baka sunayen da ake amfani da su in za a yi nuni zuwa ga abin da yake nesa, shine irin su zalika, tilka, ula'ika. Gashi nan ya baka sunaye kuma har wajen guda 9, ka yi nuni da su. Ok, afwan, ba guda 9 ba, har su ma guda 17. Su ma ka yi nuni da su, ka yi nuni zuwa gare su a matsayin suna nesa. Wannan kenan. Sannan bayan ya kammala baka waɗannan ayyukan, sai ya zo yake bambance maka kamar yadda dama mun riga mun sani, ana iya nuni zuwa ga abin da ke kusa, ana iya nuni zuwa ga abin da ke nesa. Sai ya baka yake cewa to ga yadda ake nuni zuwa ga abin da ke kusa, ga yadda ake nuni zuwa ga abubuwan da ake amfani da su zuwa ga abin da ke nesa, kuma ga yadda ake amfani da su. Yake cewa hadha talibun, hadha haza a kusa ne, haula'i tullabun jam'i, wannan mutum ɗalibi ɗaya, wannan ɗalibai da yawa, hadhihi talibatun in mace ce, ha'ula'i talibatun in mata ne da yawa. Sannan ga zalika talibun in yana nesa kenan, ɗalibi ɗaya, ula'ika tullabun. To kaga a nan an sa ɗalibai jam'i ne, shi yasa sai aka ce ula'ika, ula'ika tullabun. Wannan kaɗin ita ake cewa kaful ba'id, kaful da ake amfani da ita a wurin nuni zuwa ga abin da ke nesa. Jayyid. To sai kuma in mata ne fa, mace ce take nesa, za a ce tilka talibatun, wancan da take nesan ɗaliba ce, in suna da yawa kuma za a ce ula'ika talibatun. Wannan kenan. Sai ke ya kawo wannan in masu hankali ne ake amfani da shi a haka.
Tunda kaga ɗalibi ai mai hankali ne, mutane masu hankali ne. Abubuwa marasa hankali fa, irin su dabbobi misali, irin su abubuwa marasa rai. To shi yasa anan sai ya ba mu su, yake cewa asma'ul ishara lil qarib, asma'ul ishara lil ba'id. In na kusa ne gashi nan, in na nesa ne gashi nan. Amma bambanci shine ghaira aqil ne waɗannan. Akwatuna biyu da suka gabata ana nuni ne zuwa ga mai hankali, amma anan ana nuni ne zuwa ga abun da bai da hankali. Shi yasa sai aka ce hadha baitun, hadhihi buyutun, sannan hadhihi sayyaratun, hadhihi sayyaratun. In namiji ne ga yadda zaka faɗa, in mace ce ga yadda zaka faɗa. In ƙwaya ɗaya ne macen ga yadda zaka faɗa, in suna da yawa ma ga yadda zaka faɗa. Kaga zaka sa hadhihi. Jayyid. Wannan kenan. Kamar yadda dama na faɗa, ana amfani da shi ne ana mu'amala da jam'in marasa rai ne kamar mace ƙwaya ɗaya. Zaka zamirin da zaka sa wa mace ɗaya shi zaka sa wa mace abubuwa da yawa marasa rai. Sai ke cewa zalika baitun, wancan na nesan gida ne, tilka buyutun, waɗancan na nesan gidaje ne. Tilka sayyaratun, wancan mota ce, tilka sayyaratun, waɗancan motoci ne. To wannan kenan. Wannan shine ƙarshen darasi na 16, wadda waɗannan ayyukan wajibi ne. Sannan waɗannan abun da ya bayar ɗin kuma na ƙarshe, akwatuna huɗun nan, mutum zai kwafe su. Sannan kuma wannan yana da muhimmanci. Bayan ya kwafa, shi ma sai ya yi akwatuna guda huɗu kaman waɗannan. Sai ya yi amfani da sunayen nuni na nesa da muke da su na maza, da wanda muke da su na mata, da wanda muke da su na mufrad, da wanda muke da su na jam'i. A taƙaice sunayen nuni da ya yi amfani da su, asma'ul ishara kenan, sunayen da ake nuni da su wanda ya yi amfani da su a wannan darasin, to mutum zai ɗauke su dukansu guda nawa ne? Za mu ga cewa guda takwas ne akan mara hankali, guda takwas akan mai hankali. To kaga guda 16 kenan. To kai ma za ka yi, sai dai ka canza kalmomin da ya amfani da su, kai ba su za ka yi amfani da su ba. Ka samu kalmomi wadda ba su ya yi amfani da su ba, sai ka yi nuni da su na farko zuwa ga masu hankali ɗaya, ai mai hankali ɗaya masu hankali da yawa namiji, mai hankali ɗaya mace masu hankali da yawa mata. Sai ka zo kuma ka yi nuni zuwa na kusa kenan, ka zo ka koma na nesa ma ka yi haka. Sannan kuma mai hankali, ai marasa hankali su ma ka zo ka yi, in namiji ne mara hankali kitabun misali, in mace ce mara hankali sayyaratun misali. To wannan in ɗaya ne ka yi nuni zuwa gare shi, jam'i ma ka yi nuni zuwa gare su, misali kutub da sayyarat. Sannan kuma kamar yadda shi yayi nasa kenan, to kai ma za ka yi naka ana. Sannan kuma marasa hankalin in na nesa ne gashi nan zalika, sai ka sa ka nemo irin su baitun in namiji ne, buyut suna da yawa jam'i, to kai kuma ka canza sunayen. Wannan shine aikin da yake ƙarƙashin wannan. Wannan shine ƙarshen aiki na 16. Waɗannan ayyukan suna da muhimmanci. Sannan kuma wanda zai yi aiki ya yi ƙoƙari ya rubuta namban darasi ɗin kafin ya fara aikin. Zai rubuta darasi, misali in wannan ne zai rubuta darasi na 16, sannan kuma sai ya zo ya fara aikin na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, har zuwa ƙarshen ayyukan da ya bayar. Saboda rashin sa namban yana bani wahala wurin duba shin ya yi daidai ko bai yi daidai ba, saboda zai zama abun yana cakuɗe. Amma in mutum ya sa namba shine zan iya gane cewa to namba na kaza dama ga abun da shi malamin yake buƙata, to sai mu duba mu ga shin kayi daidai ko baka yi ba. Namba na ɗaya, namba na biyu, namba na uku haka, to kaga sai zama an duba cikin sauƙi. Amma in ba namba to zai zama abun yana da ɗan wahalan sha'ani haka. Insha Allah ina fata za a gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.